Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu ya bayyana cewa
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Talata, 7 ga watan Afrilun shekara ta 2026 miladiya. Rana ce da aka shirya domin taka leda a gasar cin kofin zakaru, wasan dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final. Ina duba jadawalin na ga Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a farko, na ce yawwa, ga irin wasannin da suka sa muka fara kallon wasanni a duniyar ƙwallon ƙafa ko shakka babu. Karawar Arsenal da Sporting Lisbon ma yana nan ƙwarai da gaske duka a wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Shi yasa ɗibar 'yan kallon ya ɗauki wani sabon fasali a daidai wannan gaɓar, ya ɗauki wani sabon salo la'akari da waɗannan wasanni masu ɗumi da muke da shi a gasar ta cin kofin zakaru. Ranar Laraba ma na ga akwai Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid a wannan gasa ƙwarai da gaske. Na leƙa can gaba na ƙara sai na ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG da Liverpool shi ma yana jiran mu a ranar Laraba ƙwarai da gaske. Na ce a to abin na yi ne gaskiya. A abin na yi ne kuma lokaci ya riga da ya zo da dole mu ɗauki wasanni ɗaya bayan ɗaya domin ganin cewar mun yi sharhi a kansu. Musamman wasannin da za a murza a ranar da muke saka wannan faifan bidiyo, la'akari da cewar a daidai wannan gaɓar tabbas dole ne mu yi wannan abin kamar yadda muka saba a daidai wannan lokaci. Kamar yadda na gaya maka, a yau Talata Real Madrid ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, sai Arsenal da Sporting Lisbon. Dole mu sharhi akan waɗannan wasanni guda biyu ba. Sharhi ya zama dole akan mu tunda abin da yasa kake kallon wannan faifan bidiyon kenan. Mu baka bayanai daga kalaman masu horaswa ta kowane ɓangare gabaki ɗaya. Mu baka bayanai dangane da yadda ake shirin tunkarar waɗannan wasanni ƙwarai da gaske a nahiyar Turai ko shakka babu. Amma ba za mu gajiya ba saboda kamar yadda na gaya maka, ranar Laraba ma akwai wasanni, kuma wasannin ba wai irin wasannin bakin titin nan ba ne, a'a. Atletico da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ai ka san wasa ne mai ɗumi. Don haka nan ma akwai bayanan da muke ɗauke da su dangane da wannan wasa ƙwarai da gaske, la'akari da cewa jerin ƙungiyoyin sun riga sun fara shirye-shiryen tunkarar junansu a daidai wannan gaɓar. Idan muka je Liverpool za ka yi dariya ƙwarai ku da gaske saboda sai cikin ka ya ciwo ina baka labari. Billahi lazi dan ina ɗauke da wasu bayanai da dole idan ka ji su sai abin ya baka dariya ko shakka babu. Za mu je sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, za ka ji bayani kan yadda abubuwa suke tafiya a daidai lokacin da suke shirin tunkarar PSG a gasar ta cin kofin zakaru a daidai wannan gaɓar. Kazalika za mu leƙa birnin Manchester, sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wanda a daidai wannan gaɓar akwai kalaman Wayne Rooney dangane da mai horaswa Michael Carrick a cikin sansanin ƙungiyar, tare da sauran bayanai da muke ɗauke da su dangane da shirin Manchester United ɗin na tunkarar sauran wasannin da suka rage a wannan kakan wasan ko shakka babu. Kai, babu wani maganar lokacin ɓata lokaci ba yanzu. Yawwa, saboda rana ce ta gasar cin kofin zakaru, akwai wasanni, don haka mu tsunduma. Karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich daga nan za mu faru. Ba wani maganar ɓata lokaci ba. Madrid ne kawai da Bayern shine damuwar mu a halin yanzu. Ka san akwai wani lokaci na ga lokacin da ake sallar tahajjud ne. Ana sallar tahajjud akwai wani abokina muna sallah tare da shi da kawu baffana da nake gidansa a Kaduna. To in muka zo muna zama kusan a jere ne gabaki ɗayan mu. Yana ganin sa da rigar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kana ji, wani lokaci shi yana saka rigar ne saboda ya nuna mun su 'yan Madrid sun doke Manchester City, don haka su ba abun wasa ba ne. Ni ko ban taɓa tanka shi ba. Na zuba mar ido, ashe shi ma ya mai da hankali akan sa yana kallon sa. A'a, washe gari ranar da ya canja riga sai tambaye ni, yau ina abokin ka mai Madrid ne bai zo ba ne? Na ce masa gashi can ya saka hula da jallabiya. Shi ne? Nace shi ne. To kafin a fara sallah shi abin da yake shi ne ko ba a fara sallar tare da shi sai an ɗan ja sallar sai ya tashi. To idan ya tashi a wannan lokacin bayan an ɗan ja sallar yana ɗan samun ƙarin lokaci da zai huta ne. Yace min to su ma tsofi suke tashi, sai yaro ne ba zai tashi ba, don haka su ma dole su fara amfani da abin da yaron yake. Sai fara ce masa mai Madrid, ya ce mai Madrid ya ba mu sirri. Wallahi duk inda na ga Real Madrid yanzu abin da nake tunawa kenan, wannan bayanin mai Madrid ya ba mu sirri kullum sai na tuno shi dangane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, saboda a lokacin da suka doke Manchester City shi ya shiryo wannan tsiyan ƙwarai da gaske. Yake saka rigar dan ya gwada min wai sun doke Man City, su ba su an ƙungiyoyin ƙasar Ingila ba ne. Ban taɓa tanka mar ba. Nace masa to ka gani yanzu ga inda wannan rikicin ya kaka gabaki ɗaya. Amma akwai babban rikici a gaban Real Madrid a wannan wasan karawanta da Bayern ɗin da misalin ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Na ji daɗi da lokaci ya sauya.
Na ji daɗi da lokaci ya sauya, yanzu ba maganar 9 ake ba, maganar ƙarfe 8 ne, duk da akwai zafi, amma dai tabbas lissafi ya sauya a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, muna iya cewa ƙungiya ce wanda cikin shekaru 5 da suka gabata bata sake taka rawa a duniyar ƙwallon ƙafa ba sai wannan lokaci da ake ciki. Ina ga tun da na lashe gasar cin kofin zakaru lokacin cutar corona ɗin nan, ba su ƙara zama ƙungiyar da za a ji tsoron su ba kamar yadda suke a halin yanzu ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Vincent Kompany a daidai wannan lokacin. Amma Real Madrid a gasar cin kofin zakaru za ta ci gaba da zama a matsayin ta na Real Madrid, babu wanda isa ya girgiza wannan ƙungiya. Magana ta gaskiya kenan. Babu wanda isa ya girgiza Real Madrid ɗin gasar cin kofin zakaru, saboda wani dare ne jemage bai gani ba, tsakani da Allah. Wani dare ne jemage bai gani ba? Wallahi babu. Ba daren da ba su gani ba a gasar cin kofin zakaru, ba irin kofin da ba su lashe ba a gasar cin kofin zakaru, ba wani abu da za a yi ya zama na cewar sabon abu ne gare su a wannan gasa, ko shakka babu, a daidai wannan lokaci. To shi yasa na ga maka Real Madrid ka rabu da su kawai da al'amarin su gabaki ɗaya a wannan gasa a daidai wannan gabar. Amma bayani na gaskiya shine wannan wasan wasa ne da za a gwabza a cikinsa 100% saboda kowace ƙungiya da irin salonta da kuma irin dabarar da za ta tunkari wannan wasa da shi ƙwarai da gaske, la'akari da ababen da muka gani tattare da jerin ƙungiyoyin guda biyu. Bayern ƙungiya ce, kana ji ko, wacce ta ƙware wajen riƙe wasa, ta ƙware wajen mamaye wasa, za ta riƙe wasu gurabe na wasan, za ta riƙe wasu mintuna na wasan, za ta mamaye wasu mintuna na wasan gabaki ɗaya. Ita kuma Real Madrid ba wani abu take buƙata ba illa iyaka ƙarshe tana riƙe ne da sakamakon wasanni mafi akasarin lokuta. Ba za su ɓata lokacin su riƙe maka wasa ba fa, ba za su ɓata lokacin su maka wani ba wasa ba, su dai kawai za su kama maka sakamako cikin kwanciyar hankali. Hatsarin Real Madrid kenan. Wannan ana iya cewar fafutuka ne tsakanin ƙungiyar da take da salo da dabarun wasa kamar ƙungiyar zamani da ƙungiyar da damuwarta kawai sakamakon wasan ne kai tsaye a daidai wannan lokaci. Bayern tana amfani da wani salo ne a wannan kakan wasan ƙarƙashin jagorancin Vincent Kompany, wanda wannan salon ya zo ne da ababe daban-daban. Suna tare abokan karawa a gida, wannan pressing ɗin a turance, suna sa jiki da kyau, suna yin sa, suna amfani kuma da highline irin na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, suna fitowa ana buga ƙwallon tare da su, ko shakka babu, kuma suna ƙoƙarin saka abokan kara a satar gida saboda suna tura sosai. Kuma ka san me, idan sun ɗauki ƙwallo mafi akasarin lokuta suna kai ƙwallon wa 'yan wasan su na gefe da gefe ne, 2 da 3 da kuma 7 da 11, wanda a wannan wurin suna amfani da ƙwallon ana bani in baka, ana tafiyar da ƙwallon cikin hanzari domin ganin cewa an yi ƙoƙarin shiga akwatin yadda 18 na abokan kara. Kuma ga 'yan wasan su na gaba yadda suke sauya lissafi, za su je su jawo 'yan wasan baya na abokan kara su shigo da su tsakiyar fili su Harry Kane domin ganin cewa sun buɗe ƙofofi, musamman ma Kane ɗin ya iya wannan abu daga ya je ya ja ɗan wasan baya yana buɗe ƙofofi wa 'yan wasan sa na gefe da gefe, Michael Olise da shi da ɗan wasa Luis Diaz, sai kaga ya ba da tikitin sallama, shi da kansa yake wannan tsiya. Ka san Kane kan gwaska ne wajen taka wasa, ka san shi ya iya mursali da 100%. Ƙwarai ku da gaske. Kuma na gaya maka a wannan lokacin da muke magana da kai, Bayern ƙungiya ce wacce 'yan wasan ta na tsakiya suna da kuzarin da za su riƙe ƙwallo, suna da kuzarin da za a taka tare da su na mintuna 90, saboda mun gani a wasanni daban-daban da suka murza a wannan kakar wasan, ko shakka babu. Ƙungiya ce wacce idan ta kasance akan ganiyanta tana taka rawa fiye da yadda ake tsammani, ko shakka babu, a duk lokacin da ta tsinci kanta a duniyar ƙwallon ƙafa a daidai wannan lokaci. Ƙwarai ku da gaske. Kuma babban damuwa na shine ko ɓangaren tsaron baya na Real Madrid ɗin nan. Ɓangaren tsaron baya na Real Madrid ɗin nan shine babbar matsala na inda yake a halin yanzu. Na tuna kar ina zaune ni kaɗai ina nazari akan wasan ne gabaki ɗaya, sai na tuno karawar Real Madrid ɗin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunan su Mallorca a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Nace gaskiya ɓangaren tsaron bayan na akwai matsala. Na kalli bayanai ina ga daban-daban har guda biyu. Na ɗan wasa Antonio Rudiger yana masifa wa ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid dangane da yadda suke tare gida a wannan wasan. Ya yi masifa Alvaro Carreras saboda ya bashi haushi. Ya masife ɗan wasa Eduardo Camavinga saboda ya sake ɗan wasan da ya shigo akwatin yadda na 18 na Real Madrid ya zira musu ƙwallo a raga. Ban sani ba ko Eder Militao zai iya fara wannan wasa daga mintin farko, amma ana buƙatar sa a wannan wasan idan har zai iya fara wannan wasa daga mintin farko, ko shakka babu. Bayani na gaskiya shine na yi bayani dangane da ababe dangane da Bayern Munich a daidai wannan lokaci wanda nagarta ne da kuma iyawa da suke ɗauke da shi a wannan kakan wasa. Mutum ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a daidai wannan gabar. A cikin bayanin da ne na yi bayani dangane da highline, wato tura da suke irin na Barcelona ta fito tsakiyar fili su yi ƙoƙarin tare abokan kara a wannan wurin, ko shakka babu. Real Madrid ƙungiya ce wacce take son irin wannan abu. Saboda me? Akwai 'yan ƙwallo masu gudu sosai ma kuwa.
Kana da Vinicius Junior, kana da Kylian Mbappe, kana da Brahim Diaz idan ya fara, kana da Franco Mastantuono idan ya fara shi ma a cikin wannan wasa, kana da Jude Bellingham in ya fara wasan, tabbas dan ƙwallo ne da zaka iya amfani da shi a irin waɗannan guraben. Kuma idan ka lura, a duk wasannin da Bellingham yake nuna iyakar iyawansa, wasanni ne da yake samun ƙofofin da za a ɗauki ƙwallo a yi gudu da ita a shiga ɓangaren abokan kara. To Bellingham ɗin da muka sani kenan a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, duk suna iya tasiri a wannan wasan la'akari da irin salon da Bayern suke taka zuwa yanzu a wannan kakan wasan. Yanzu muna shiri ne dangane da abin da muke gani tattare da jerin ƙungiyar guda biyu, sai da idan masu rusuwa za su sauya ababe daban-daban domin ganin cewar wannan lissafi ta sauya gabaki ɗaya. To Madrid ɗin har ka musu irin wannan fito na fitan, abin da suke so kenan, za su kar ka cikin kwanciyar hankali ko shakka babu. Kuma na yi bayani dangane da tsakiyar filin Bayern Munich wanda suke sa jiki suke taka wasa da kyau a duk lokacin da suke taka wasa ko shakka babu. Madrid kuma ɗan wasan su na tsakiya ɗan wasa ne wanda suke zuƙe matsin lamba gabaki ɗaya. In ga maka, musamman in ka tuna da Aurelien Tchouameni, zaka tuno ɗan ƙwallo wanda ya ƙware wajen tallafa Real Madrid ta zuƙe matsin lamba, ga aiki tukuru da 'yan wasan tsakiyar Real Madrid ɗin suke, irin su Thiago Pitarch, irin su Federico Valverde. Ƙwarai ku da gaske, da shi karan kansa Aurelien Tchouameni. Ana rena rawar da Tchouameni ke taka Real Madrid a wannan kakar, amma yana ba da gudunmawa 100%. In ka lura, duk wasanni masu muhimmanci da Madrid suka murza, Aurelien Tchouameni ya taka rawa ƙwarai da gaske. Sosai ma kuwa. To bayanin kenan fa a daidai wannan lokaci dangane da wannan wasa. Kuma ka san su ƴan ƙwallon su na tsakiya, a duk lokacin da suka karɓi ƙwallo suna da iyawar da za su iya samun ɗaya daga cikin ƴan wasan su na gaba sallame shi da wannan ƙwallon. Tikitin sallama. Ko waye ne kuma, ko Jude Bellingham ɗin ne, ko Kylian Mbappe ne, ko Vinicius Junior, duk za a ɗauki ƙwallon a bashi cikin kwanciyar hankali a zira wannan ƙwallo a raga ta hanyar da ya dace a daidai wannan lokaci. Bayanin shine wannan wasan wasa ne mai matuƙar haɗari, ina gaya maka. Bayern suna da hatsari, Madrid suna da irin nasu haɗarin ko shakka babu. In ka ga dama ma kana iya cewa kan kankan za a tunkari wannan wasa. Kana iya cewar wasan sai an buga ta kuma baka yi ƙarya ba, bayanin haka yake 100%, musamman idan kai la'akari da matakin da jerin ƙungiyoyin guda biyu suke halin yanzu a duniyar ƙwallon ƙafa da kuma matakin kan ganiya ko shakka babu. Abu kaɗan ne zai kasance bambanci tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu a mintin ƙarshe idan an kammala wannan wasa na farko tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu. Madrid, ko in ce Bayern yanzu, ƙungiya ce wacce za ta riƙe gurabe daban-daban na wannan wasan. Ƙungiya ce wacce za ta riƙe lokuta daban-daban a lokacin da ake taka wannan wasa. Ita kuma Real Madrid tana buƙatar mintuna 5 ne zuwa 10 na nuna iyakar iyawansa a gaban zare su yanke hukunci kan wannan karawa. Billahi lazi na ga maka. Madrid tana buƙatar minti 5 zuwa 10 ya ishe su gama wasan da. Billahi lazi. Ita ko Bayern za ta riƙe lokuta daban-daban na wannan wasan da za ta iya yanke hukunci iri-iri da take buƙata, la'akari da cewa su za su zo ne da nufin riƙe ƙwallo a wannan wasan su tafiyar da wasan ta hanyar da suke buƙatar sa. Amma Madrid, na gaya maka, haka suke a gasar cin kofin zakaru, minti 5 zuwa 10 sun gama wasa sun rabu da kai, kai ta bayani kana ta korafi dangane da jerin 'yan wasan ka. Tabbas wannan gara zai kasance wasa ne da za a yi gwaji na wato ƙarfin tunani na jerin ƙungiyoyin guda biyu a gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu. Ko matsalar shi ne Real Madrid ta tunkari ƙungiyoyi wanda suka fi Bayern Munich hatsari a gasar cin kofin zakaru, sun doke su ƙwarai ku da gaske, sun doke su. Da shi yasa dole ne kawai ka tsoron Madrid a gasar zakaru. Ina gaya ma gaskiya, Michael Olise da Harry Kane duka sun da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, sun babu tawagar zuwa ƙasar Sifaniya, birnin Madrid, domin ƙarƙare shirye-shiryen tunkarar wannan wasa. Kuma kamar yadda Vincent Kompany mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Bayern ya bayyana, ya ce za su jira rahoto guda ɗaya da suke buƙata kan ɗan wasa Harry Kane kafin su yanke hukunci kan cewar zai fara wannan wasa ko ba zai fara ba. Vincent Kompany mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ya bayyana cewa sun shirya tunkarar tawagar 'yan wasan Real Madrid mai isasshen nagarta 100%, ƙungiyar da suke ganin cewa tabbas ita ce take kan ganiyarta a daidai wannan gabar. Yace sun shirya tunkarar irin Real Madrid ɗin da suka gani a kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Yace to kun shirya gaskiya, kun shirya ƙwarai da gaske. Alvaro Arbeloa mai horas da 'yan wasan Real Madrid ɗin ya tabbatar da cewa Real Madrid tabbas ƙungiya ce wacce a kodayaushe take tashi take fuskantar irin wannan ƙalubale a tarihin da na murzali daga baki ɗaya. Yace suna son irin wannan ƙalubale na tunkarar manya-manyan ƙungiyoyi a nahiyar Turai. Yace don haka bayan ƙungiya ce wacce a wannan kakan wasan ta ba mara kunya kuma tana kan ganiyar ta 100%. Arbeloa ya bayyana cewa suna sane da irin ababen tsoro da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern take ɗauke da shi a daidai wannan lokaci. Yace amma Magoya ba a filin wasa na Santiago Bernabeu su shirya tunkarar wani dare, fitaccen dare a gasar cin kofin zakaru kuma a tarihin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Kaji albishir daga bakin Alvaro Arbeloa, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda ya yi rashin nasara guda biyar a wasanni 18 na farko da ba a sallame shi ba, karo na farko a tarihin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Arbeloa shi da kansa ya tabbatar da cewar ƙwarai da gaske za a samu sauyi dangane da fasalin da Real Madrid take buga wasa da shi, la'akari da cewar Mbappe da ɗan wasa Jude Bellingham sun dawo tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Yace in ka kalli Brahim Diaz, ka kalli Mbappe, ɗan ƙwallo ne guda biyu wanda kowa na da irin nasa nagartacce, don haka saboda dawowar waɗannan 'yan wasa guda biyu dole a sauyi ababe. Dan na ga yanzu an bayyana cewar ma yana nazari ne na ajiye Diego Vitar yi amfani da ɗan wasa Jude Bellingham a tawagar farko na ƙungiyar ta Real Madrid mintin farko na wannan wasa da za a fara fafata shi. Yace to a nan ne kuma za a fara samun muhawara. Ko ga ba Real Madrid kai ka ɗauko da wannan Diego Vitar ka ba shi dama, amma za a tafka muhawara. Akwai masu kuza ma a shari'a ba duk da kai ka fito da yaran za a ce yaron ma ne yana ƙoƙari, bai kamata a ajiye shi ba, kaza ta kaza ta kaza, za a yi ta bayani wanda kuma suna da gaskiya wallahi. Yaron yana ƙoƙari, ya taka rawa kuma ya cancanci dukkan yabon da ake bashi a halin yanzu. Amma in ka ajiye shi ka saka Bellingham, kai ma ka san me zai biyo baya, musamman idan an samu matsala dangane da wannan sauyi a daidai wannan lokaci. Arbeloa ya bayyana cewa a halin yanzu tunani ɗaya kawai suke na me doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich. Yace 'yan wasan Real Madrid suna sane da wannan bayani, tunanin su ɗaya ne kawai samu nasara a cikin wannan wasa, kamar yadda mai horo sun yi bayyana. Tawagar 'yan wasan Real Madrid a daidai wannan lokaci suna da mutum shida wanda katin gargaɗi ɗaya idan an ba su za su rasa wasa na biyu tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu a filin wasa na ƙungiyar ta Bayern Munich, wato Allianz Arena a can ƙasar Jamus. Jude Bellingham, Vinicius Junior, ɗan wasa Alvaro Carreras suna ga har da Dean Huijsen duk suna mataki na fuskantar idan suka samu katin gargaɗi guda ɗaya yanzu haka a gasar cin kofin zakaru, shikenan sun yi ban kwana da wasa na biyu da za su murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich ɗin a can ƙasar menene sunansu, ƙasar Jamus, ko shakka babu, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Za a ɗebi kallo a wannan wasan, shine albishirin da zan ba guda ɗaya. Kar ka bari a baka labari. Na riga na kammala dukkan bayanin da zan iya yi dangane da wannan wasa ƙwarai da gaske, sai dai mu tara a filin wasa na Santiago Bernabeu da misalin ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, domin mu ga yadda wasan zai kaya. Amma ka san akwai wanda ya kira ni, wallahi na manta sunansa, yake bani labarin ɗaya daga cikin ƴaƴansa fa yaronsa, yake min tabbas haka bayani ce min yana murza leda yanzu haka to karamar tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Za mu tara bayani akan sa, dole mu yi jawabi. Namu ne fa yake Real Madrid, dole mu yi bayani dangane da tawagar ƙungiyar ta Real Madrid, karamar tawagarta, saboda akwai ɗaya daga cikin mu wanda yake murza leda a cikin wannan sansani, ko shakka babu, ƙwarai ku da gaske. Amma yanzu hankalinmu akan Bayern Munich da Real Madrid din a filin wasa na Santiago da misalin ƙarfe 8. Kai yanzu mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon a ƙasar wato Portugal domin jin bayani a daidai lokacin da suke shirin tunkarar Arsenal. A daidai lokacin da ƙungiyar ta Real Madrid za ta tunkari Bayern Munich, a daidai wannan lokaci ne ita ma Arsenal za ta kai ziyara filin wasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon domin tunkarar wannan ƙungiya da misalin ƙarfe 8 ƙwarai da gaske. Arsenal dai a daidai wannan lokaci za ta ci gaba da ƙoƙari na ganin ta samu tikitin dangana wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin zakaru ne, kamar yadda ka sani, karo na biyu a jere, ko shakka babu, wanda zai kasance karo na huɗu a tarihin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ɗin, kamar yadda alƙalin da ƙididdiga suka bayyana. Ana iya cewa wannan wasan hamayya ne na Victor Gyökeres, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Saboda wannan shine karo na farko da ɗan wasan zai koma birnin Lisbon domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon bayan an dawo da ƙungiyar da yi. Sosai ma kuwa, idan baka manta ba, Gyökeres an samu muhawara da shi lokacin da shugaban ƙungiyar ya ta faɗa, jami'in Gyökeres yana faɗa. Yanzu dama ce ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting su ma su faɗa ba a san su dangane da wannan wasan, saboda ya kamata ƙwarai da gaske su nuna ɓacin ransu kan wannan al'amari kamar da aka saba. In ƙwarai kuwa haka abin yake. To yanzu dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal tana mataki na ana iya cewa gurbin sa'a gaskiya, saboda ƙungiya ce wacce ta yi rashin nasarori a wasanni guda biyu muhimmai a gasanni daban-daban guda biyu a jere, wasannin su guda biyu da suka gabata. An doke su a wasan ƙarshe na gasar Carabao, an doke su a wasan dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Sun yi adabu da waɗannan gasannin guda biyu. Yanzu daga mafarkin lashe kofuna huɗu an da mafarkin lashe kofi guda biyu ne kacal yanzu haka. Damar su guda ɗaya yanzu ga ta nan a bakin layi, wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon. Bayani shine ƙwarai ku da gaske a cikin sassanin Arsenal ɗin ba, bayani shine Arsenal a gasar cin kofin zakaru tabbas tana taka rawa, saboda har yanzu ba a doke ta ba a wannan gasa. Idan baka manta ba ma, a wasannin da aka murza na rukuni gabaki ɗaya, duk nahiyar Turai ba ƙungiyar ta kai Arsenal taka rawa, saboda ita ta karkare a saman rukunin gabaki ɗaya. Mun ga yadda wasannin da suka kasance da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Bayer Leverkusen a wasan zagaye na 16, inda suka je filin wasa na Bayer Arena aka yi 1-1, suka dawo filin wasan su na wato Emirates suka doke ƙungiyar ta wato Bayer Leverkusen da ci 2-0, suka samu tikitin danganawa zagaye na wannan quarter final ɗin ƙwarai da gaske a gasar ta cin kofin zakaru. To yanzu duk wannan ya wuce, lissafin ya da sabo. La'akari da abin da muka gani daga wasannin su guda biyu da suka gabata. Karawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da menene sunan su Southampton. Bayani shine in ka saka Arsenal yanzu a matakin matsin lamba, fitowarsu daga wannan matakin matsin lamban haɗari ne, saboda sai an ci su yawanci kafin ake fitar da su daga wannan matakin matsin lamban, la'akari da abin da muka gani a wasannin guda biyu. A baya ana tunanin ya za a doke Arsenal, yanzu abin sauƙi ke da shi. Pep ya gwada mana, ka je ka kai musu harin zira ƙwallo, ka sa su a matakin ƙalubale, ka fito kada ka ji tsoro, ka zo ka tunkare su. Ba wai suna da kayan aiki da za su iya kai maka hararen da kake kai musu ba ne, musamman idan kana da 'yan wasan gaba masu nagarta. Shine abin da muka gani a wasanni guda biyu da suka gabata. Kwarai ku da gaske, Southampton da suke gasa mai daraja ta biyu ba su ji tsoro ba da suka zira ƙwallo, da yake mai horaswan shi yana da ƙarfin hali, yasa ɗan wasan su suka fito aka ci gaba da taka wasan, a ƙarshe suka samu nasara a cikin wannan wasa. Kwarai ku da gaske, sun samu nasara a cikin wasan kuma sun shiga zagayen wasan kusa da na ƙarshe a wannan gasa. Yanzu gashi Arsenal ita za ta kai ziyara filin wasa na Sporting, yasa nake jiye musu wani ƙalubale na musamman a wannan wasa ƙwarai da gaske, tunda gidan Southampton suka je. Kana iya cewar babu su Bukayo Saka, babu ɗan wasa Declan Rice, ba Jurrien Timber a tsakiyar fili gabaki ɗaya, lissafin ya riga da ya kwaɓe gabaki ɗaya. To za mu je sansanin ƙungiyar ta Arsenal ɗakin jinya mu ji bayanin da Mikel Arteta. Daga nan zan ɗora akan wannan bayanin da na faro a daidai wannan lokaci. Sporting Lisbon ƙungiya ce da take kan ganiyanta musamman a filin wasanta, don ta buga wasa 17 a jere ta yi nasara a cikinsu duka. In baka ji ba in maimaita, wasa 17 suka yi nasara a cikinsu duka gabaki ɗaya. Kuma bayani shine ko a wasannin da suka murza da suka gabata a gasar cin kofin zakaru duka guda biyar zuwa yanzu duk sun samu nasara, har da PSG suka doke. Kuma idan baka manta ba, Bodo Glimt sun doke Sporting 3-0 wasan farko a wasansu da suka fafata a filin wasan na ƙungiyar ta Bodo Glimt. Da aka zo filin Sporting, Sporting sai da suka ci biyar. Wallahi tallahi biyar suka zira a raga, ina ga maka, kafin hankalin sai kwanta suka sallami ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bodo Glimt daga gasar cikin kofin zakaru gabaki ɗaya. Don haka idan ana magana akan Sporting ya kamata a tsaya saurara, saboda tabbas ita ƙungiya ce mai matuƙar haɗari a gasar cin kofin zakaru gaskiya. Tana da haɗarin ta ƙwarai da gaske, kuma wannan filin wasan nata da kake gani tabbas fili ne da yana cike da ƙalubale iri-iri, la'akari da irin waɗannan lambobin da muke da su. Kuma ba wani yan ƙwallo ba ne ba, su Bruno Goncalves ɗin nan ne ko menene sunan shi, wani abu Goncalves in ba na manta ba. Bayanin ki sunan shi kenan fa, su Trincao wanda Barcelona suka kora. Su ne ba suke buga musu wasa, amma duk sun zama mayu. Ga ƙwallon zamani ne shi yasa ke da haɗari na ga maka. Saboda ƙwallon zamani ne ka ɗauki wani ɗan ƙwallon da bai kai ya buga wasa a ko'ina ma ka je ka saka shi a wani salo da wani dabaran wasa sai ya zama maye. Saboda an haɗa masa abubuwa wanda idan ya shiga kawai sun dace da abin da yake son yi, sun dace da kuma irin rawar da yake son taka a filin wasa. Sai ka kawai ya zama shege wallahi, ya yana cikin ƙwallo kawai kamar wasa. Wallahi ina ga maka Trincao Barcelona suka kore shi ba. Goncalves ɗin nan ma tun da Fernandes ya bar Sporting suka siyo shi kenan ya zo ya zama sarki a wurin. Ya yi zaman sa kawai cikin kwanciyar hankali. Kaga an kawo Ruben Amorim ma ya zo ya tafi, amma duk da haka Goncalves yana nan a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon a daidai wannan lokaci. Mikel Arteta mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal an ce masa menene shirye-shiryen su na ganin sun ka ƙarshen gwagwarmayar da ƙungiyar take. Arteta ya ce yanzu haka yunwan da suke na taka wasa, yunwan da suke na taka wasanni da kuma samun nasarori ya ma wuce wanda suke a da. Yace don haka yana cikin mataki ko ce tawagar Arsenal ɗin gabaki ɗaya suna mataki mai kyau kuma suna da isasshen ƙwarin gwiwa na ganin sun tunkari wannan wasa ta hanyar da ya dace. Ba a nan gizo yake sakan ba. Ka san a ina yake yi? Arteta ya tabbatar da cewa babu Bukayo Saka a wannan wasa, babu Jurrien Timber gabaki ɗaya wannan wasan, amma yana fatan cewa 'yan wasan za su kasance a shirye domin tunkarar wasan da za su murza a ƙarshen wannan mako kamar da Arteta ya bayyana. Arteta ya tabbatar da cewa babu Declan Rice, babu Leandro Trossard, babu ka ji ni wai babu su. Arteta ya tabbatar da cewa Declan Rice, Leandro Trossard da kuma ɗan wasa Gabriel dukansu sun shirya dawowa domin tunkarar wannan wasa, inda ya bayyana cewa sun dangana birnin Lisbon ta ƙasar Portugal tare da su domin tunkarar waɗannan wasa, domin tunkarar wannan wasan. Kaga ana iya cewa yanzu Rice ya dawo, Trossard ya dawo, Gabriel ya dawo, amma babu Bukayo Saka, babu Jurrien Timber. Yanzu ya rage ga Arsenal ta sama kanta mafita babu waɗannan jerin 'yan wasa a daidai wannan lokaci. Inda ai kun ce dama babu su a wasan da kuka murza da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton, da sun buga kuma a nan za a zauna ta bayanin ai Arteta baya son 'yan bencin, baya amfani da su, baya saka su buga wasa, baya kyautawa, ya kamata a dinga ba su mintunan taka leda. Gashi an saka su an doke su, an zo kuma an ce babu 'yan wasan tawagar farko, me yasa Arteta bai amfani da su ba? Duk abin da kai baka saka tsira da bayani daga bakin magoya baya ba da jin Allah. Za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance da misalin ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Akwai ɗiban yan kallo. Yanzu bari mu je sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kafin mu karkare bayanai a gasar cin kofin zakaru a cikin sansanin Liverpool, sai kuma mu dubi bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Frenkie de Jong, bayanai sun tabbatar da cewa har yanzu bai da sansanin atisaye a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona ba, amma yana da ƙwarin gwiwar cewa zai murza wasu mintuna a wasan da za su murza a ƙarshen mako a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, kafin kuma ya fara daga mintin farko a karawansu da Atletico Madrid wasa na biyu, kamar da rahotanni suka bayyana dangane da Frenkie de Jong. Ya ce ku na ƙarfin hali, ɗan wasan da bai buga ko minti guda a sansanin atisaye ba, ina maganar idan ya dawo ma ga abin da zai nace tofa. Wannan sai dai mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance gaskiya, amma bayani na gaskiya shine ɗan ƙwallon sun fi mu sanin jikinsu, kuma ƴan ƙwallo wanda suka daɗe suna ƙwallo irin su Frenkie de Jong ya kamata su san dama abin da za su iya da wanda ba za su iya yi ba. Ka kamar wani lokaci da Toni Kroos ba ne ba ƴan menene suna bin likitoci ɗan Real Madrid suka ce masa zai yi jinyar makonni 2, ce a haba kai da Allah, mako na gaba ma zai buga wasa, zai dama wasa na gaba kuma abin da ya ga likita kenan. Ya ce masa kar ya damu, wasa na gaba zai da ya kwantar da hankalinsa kawai. Idan ya fita kawai kaɗa takalman sai kai su ɗakin wankewa, aka wanke masu, washe gari da atisaye shikenan. Aka ci gaba da gara kawai, ba wani maganan ɓata lokaci. To wanda ya san jikinsa kenan, ya kamata a ce dama kowane ɗan ƙwallo ya san jikinsa, ya san kuma abin da zai iya, ya san yaushe zai da, ya san irin wasannin da zai iya taka, in ya ji an ƙure shi zai magana ce an ƙure shi. Haka dama ya kamata gaskiya. Abin da ya dace kenan ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Amma bayani na gaske a daidai wannan gabar a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona shine ko da Frenkie de Jong baya nan, Barcelona an bayyana cewa a duk lokacin da Pedri da shi da mai ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ta Barcelona da baya gabaki ɗaya, wato Eric Garcia, suka fara wasa tare a tsakiyar fili, Barcelona bata taɓa yin rashin nasara ba a wannan wasan kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ana sa ran cewa ranar Laraba ma su biyu za su fara a gasar cin kofin zakaru ba. Ana sa ran 'yan wasan guda biyu a tsakiyar fili ranar Laraba su za su fara wannan wasa domin tunkarar wannan kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Yake tufa lissafin ya yi daidai kenan, tunda ai nasara ake buƙata, kuma su in sun buga ba a yi rashin nasara gaskiya. Nasara kawai ake idan suka buga wasa, don haka su ne kuma za su fara wasa a tsakiyar mako kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yace to Atletico suna cikin rikici kenan. Hansi Flick, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ya tunkari 'yan wasan Barcelona ya gaya musu cewa dole ne su kammala wannan wasan a karawan da za su yi Atletico wasa na farko, kamar yadda mai horas ya bayyana. Yake saboda nasara a filin wasa na Atletico a Wanda Metropolitano a birnin Madrid yana da matuƙar wahala 100% kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yace to kaji zance na gaskiya nan. Flick bai karya ba, ni ma abin da nake tsammani kenan. In dai har Barcelona suna buƙatar tikitin dangana wasan kusa da na ƙarshe a wannan gasa, abin da za su shine tun daga yanzu su binne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico ranar Laraba kawai. Su binne su, duk da Simeone wai ya hutar da 'yan wasa yana lissafin a haba kai da Allah. Ku ba ku saba buga gasanni guda biyu a lokaci guda ba ne? Ku binne su kawai. In kuka musu wani 3-0, billahi da suka shigar da su salasa, magana ya riga da ya ƙare. Ko ku shiga arba bayan da suka muku a gasar cin kofin Copa del Rey, magana ya riga da ya ƙare kawai. Daga nan sai ku zuba musu ido wasa na biyu ga menene abin da za su yi kawai. Ba wani abu da za su yi, ka riga ka sa kanka a matakin da ka kashe wasan gabaki ɗaya. Shine abin da Flick ya gaya wa jerin 'yan wasan Barcelona yanzu haka na dole ne su kashe wannan wasa a wasa na farko da za su murza da ƙungiyar ta Atletico Madrid a filin wasa na Camp Nou kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Sun riga sun yi nasara 15 a wannan filin, nasara na 16 yana da matuƙar muhimmanci a daidai wannan lokaci. Sosai ma kuwa yana da matuƙar muhimmanci na ga maka. To.
Bayani kenan kan shirye-shiryen su na tunkarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Ɗan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, idan baka manta ba, bayan karkare karawan da suka yi da Atletico Madrid a Wanda Metropolitano, ya tafi yana ta ƙorafi, yana ta bayani. Ni na ce dama ban yarda da wannan bayanin na cewar wai saboda yayi ta gwada zira ƙwallo, ƙwallo ta ƙi zuwa ba ne. A'a, yanzu bayanin ya fito. An bayyana cewar mai tsare raga, ko in ce mai horas da masu tsaron raga a cikin sansanin Barcelona, wannan mai horaswan shine fusata Lamine Yamal. Yana ta mar masifa. Akwai ƙwallon da aka samu ya kamata ya ba da fasin ne, ya ɗirka ƙwallon, ya yi ƙoƙarin zira ƙwallo a raga. Shine wannan mai horas da masu tsaron raga ya fusata, yake wa Lamine Yamal masifa, shi kuma Yamal shi ma ya fusata. Nace Allah sarki yaro. Allah sarki yaro. Shi yasa ina ga Lewandowski ne akwai wani bayanin da ya taɓa yi dangane da matasan 'yan wasa na wannan zamanin, ya ce ko kusa ba zo da su lokacin da suke matasa irin ƙoƙarin da suke a kodayaushe a tawagar ƙungiyoyinsu yadda suke sallamar da kansu ba. Nace to ai oga, baka iya ƙwallon da Yamal ya iya ba tsakani da Allah. Wala baka iya ƙwallon da Yamal ya iya ba. Yamal gwaska ne ba kai ka san iya ballon da Yamal ya kuwa kan bala'i. A'a, kai dai ka zauna a matakin cewar kana ta zura ƙwallo, ban ma san ka ba sai da bayan suka fito lokacin na kana shekara 24 ne in ba kuskure nake ba. To ka gani, kana 24 muka san ka. Da Borussia Dortmund kai afuwa, lokacin kana Borussia Dortmund da ka zura ƙwallaye huɗu a ragar Real Madrid. Ban manta ba lokacin da ya zura ƙwallo huɗu a ragar Real, daga lokacin duniya aka fara bayani Lewandowski wani mayan ɗan wasan gaba ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund ya wulaƙanci wa Dortmund ya tafi Bayern. Sosai fa kuwa a kyauta ya je Bayern suka siye shi. Daga Bayern yanzu ya zo Barcelona. To yanzu kuma shekaransa nawa? Shekaransa 40 ina ga babu biyu ne kawai a ciki. 38 ke. Kaga yaushe yaushe ma muka san shi gabaki ɗaya. Yanzu a ce ya shekara 5 a Dortmund, a ce ya shekara 5 a Bayern. Yanzu a ce ya shekaransa na biyu a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, shekara 17 kenan. A hakan fa misali ne nake bayarwa, ba wai ya shekara 5 ɗin a jerin ƙungiyoyin guda biyu kenan. Yanzu in ka ɗebe 15, shekara 17 a shekarunsa, saura nawa? Saura 20. In ka gane bayanin kenan. To kaga ba mu san shi ba sai yana shekara 20 ma kenan. In ma har mun san shi kenan a wannan lokacin. To shi yasa na ga mu iya kushi bai iya ƙwallon da Yamal ya iya ba. Ko bai samu bayanai kamar yadda Yamal ya samu yanzu ba, saboda in ka bincika zaka ga cewar Yamal yanzu ya zo matakin da lokacin da ake bibiyar ƙwallo ne ta wurare daban-daban. Akwai shafukan sada zumunta, akwai faifan bidiyo da ake wallafa a gidajen talabijin daban-daban, duk akwai irin waɗannan abun. Kuma ba za ka haɗa Borussia Dortmund da Bayern ba, da Barcelona ba kai abuwa. Borussia Dortmund shi muka san su gabaki ɗaya, club ne ka mana su muka san su ba. Magana ta gaskiya. To shi kuma Yamal a Barcelona yake taka wasa. Ƙungiyar da ta mallaki 'yan ƙwallo iri-iri daban-daban a tarihi wanda sun taka matakin da ba ya tsammanin za su taka ba. Mun kalli su Ronaldinho a ƙungiyar, mun kalli Lionel Messi wanda ana cewar kai tsaye shine fitaccen ɗan wasan ƙungiyar. Mun kalli su Neymar a cikin sansanin wannan ƙungiya gabaki ɗaya. Duk sun zo sun taka wasa, Xavi Hernandez, Andres Iniesta, duk akan idon mu sun murzali da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Dortmund wa suke da shi? Marco Reus, sai wa? Sai Lewandowski. To ba za ka haɗa ba. Shi yasa ni na gibi na kalli bayan Lewandowski ko sai na rena ci ai na gaba yayi gaba ne, ba za ka gane ba ne. Na baya sai labari a daidai wannan lokaci. To shine bayanin. Dan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona an bayyana cewar a duk jerin manyan gasanni guda biyar shine dan wasan da yafi kowa yanka mutane da kakan da ta gabata zuwa wannan lokacin da ake. Daga farkon kakan da ta gabata ba zuwa yanzu ana iya cewar kusan kakan wasa biyu kenan. To a wannan lokacin ya yanki mutane sau 264. Wanda yake bin sa Vinicius Junior ne ya yanki mutane sau 151. Akwai bambancin 113 a tsakaninsu. Kamanta yaron nan wai a hakan shekararsa 18. Allah ya kyauta. An bayyana cewar, ko in ce bayani daga bakin shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan a daidai wannan lokaci ya tabbatar da cewar shi bai ga dalilin da zai sa Bastoni ya bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan ba, ya ce amma kuma waɗannan 'yan ƙwallon tabbas akwai lokutan da ya kamata ka dubi bayanin su idan sun kawo shi, kamar yadda shugaban ya bayyana. Bayanai sun tabbatar da cewar Bastoni yana so a kammala wato yarjejeniyarsa zuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona nan ba da jima ba, inda ya imanin cewar idan har Barcelona ta yunkura da wuri tabbas farashin zai yi mata sauƙi, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Basan yanzu an tabbatar da cewar ba ma Bastoni ba, ta riga ta shiga yarjejeniya domin kammala cefano ɗan wasa Joao Cancelo daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Hilal akan yarjejeniya na dindindin, kamar yadda waɗannan rahotanni daga bakin Fabrizio Romano suka tabbatar a daidai wannan gabar. Mu dangana birnin Merseyside, sansanin Liverpool. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool wasansu a gasar cin kofin zakaru ranar Laraba ne ko shakka babu karawansu da PSG kamar yadda ka sani a daidai wannan lokaci. Bayani shine ka san me, ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ne ya ɗauko hoton Kasan in ka duba za ga wasan ƙarfe 8 ne, su yanda suke saka ba sa amfani da 8 9, a suna amfani in ta kai 11 12, maimakon ta shiga ƙarfe 1 sai su saka ƙarfe 13. Ka gane agogon ai? To irin wannan agogon suke amfani da shi. To ƙarfe 8 in baka manta ba ai 20 ne. 20 ne sai ɗigo guda biyu na irin agogon nan, sai kuma sifili sifili guda biyu. PSG ce a gida, Liverpool a wajen gida. An saka 20 da ɗigo ɗigo guda biyu da kuma 00 a bayansa, sai ce an riga an faɗi sakamakon wasan jimilla gabaki ɗaya. Billahi lazi abin da yake kenan, ya ce ai an faɗi sakamakon wasan jimilla gabaki ɗaya. Za a doke Liverpool ne da ci 20 da ni ba. Nace ya Rasulu manzon Allah. Wallahi na kalli bayanin na yi dariya har na gaji. Yace gaba ɗaya ma an ma faɗi sakamakon wasan, an raina musu wayo, an riga an shirya wasan dama tuntuni. Nace amma ai akwai dalilin da yasa shi yake faɗin haka. Saboda me? Saboda ya gane cewar ba su da kyau ne. Billahi lazi a isa in kana neman matsala ka samu Liverpool yanzu. Karawansu da Man City ya nuna maka in suka tunkari ƙungiya mai nagarta, biki kawai za a yi. Biki kawai za a yi, na ga maka. Shi yasa wancan shi ma ce to an riga an faɗi sakamakon wasan, ci 20 da nema za a musu. Nace kun shiga uku kwa. In dai saka ku a gaba ko sai kun rasa yadda za ku yi da ni. Ina ga yanzu ne za a mun wannan askin da aka yi yarjejeniyan a baya za a yi. Lokacin kafin aka zo, kafin su ankara na je na ɗaura rawani a kaina, shikenan sai kowa ya ja da baya. Saboda suna tsoro na da fada zan iya sa ai mutum bulala ba abin da ya dame ni. To dai ku bari ba PSG su doke ku da ci 20 da nema. Wallahi ni da ku. Wallahi tallahi ni da ku, ku guji haɗuwar mu, billahi lazi na ga muku. Amma bari mu jira mu gani, yana iya faruwa. PSG marasa mutunci ne. In suka fara ci ba san ya isa ba. To ku zira har sai kun gaji kawai. Goma gida goma waje kenan kan bala'i na. Waya ga gidan biki. To za mu jira mu ga yadda wasan zai kasance ranar wato Laraba mai zuwa a wannan gasa na cin kofin zakaru ko shakka babu. Yanzu mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool an bayyana cewa suna so su ba da kakan wasa mai zuwa wa mai horaswa Arne Slot ya shawo kan al'amura gabaki ɗaya. Amma tana ƙasa tana dabo ne wannan hukuncin, saboda suna ganin cewa wannan kakan wasan akwai layukan da idan Arne Slot ya tsallake to fa tabbas maganan koransa babu yadda aka iya, sai dai a sallame shi. Bayanan sun tabbatar da cewa har yanzu mahukuntan suna ganin neman samun tikitin shiga gasar cin kofin zakaru abu ne mai matuƙar muhimmanci ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a wannan kakan wasan, musamman idan kai la'akari da kuɗaɗen da za su samu na shiga kamar yadda bayanai suka tabbatar. Na ce to fa mahukunta na duba asusun su kenan. Billahi lazi mahukunta suna duba asusun su. Amma har maganar gaskiya za ku wallahi mu ne mun san ko uban me, billahi lazi sai ya tafi. Wallahi sai ya tafi. Dan iska ne. Allah ya riga ya gama nasa. Maganar gaskiya ba maganar wasa ba. Kuskuren da suka yi maka kan da ta gabata suka sabunta masa contract sa aka bashi na ƙarin kusan shekara 2 akan wanda yake da shi, kusan shekara 3 yanzu yake da shi kenan a cikin sassan Liverpool. Amma yanzu ya kamata a tattara masa kayansa ne a bashi. Asarar da za a yi idan yana nan sai ta fi kuɗin fansar da za a bashi. Wallahi na ga maka. Asarar da za a yi idan yana nan ba sai ta fi kuɗin fansar da za a bashi. Yanzu ai addu'a kawai a dage. A dinga bashi ƙwarin gwiwa, a gwada masa yana nan kaka mai zuwa ya dage samo tikitin gasar cin kofin zakarun, a gwada masa in bai samu tikitin ba babu kuɗin da za a inganta masa tawaga, ya sani ai. Sai ya gama duka. An yi ƙurun kus, an yi buris, ana murna ya samu tikiti, bayan kwana 2 kawai sai a rubuta masa takarda, farar takarda, sai a kai masa. Shikenan akwai da ake hutun sa, a kai masa farar takardan kawai. Xabi Alonso dama an gama tattauna da shi sai a bashi ƙungiya. Allah kuwa in Xabi Alonso ya so gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kaka mai zuwa akwai ɗiban 'yan kallo. Kar Man U su nemo mai horaswa su gani. A ce akwai mai horaswa Pep Guardiola, akwai Mikel Arteta, akwai wannan mai horaswa Xabi Alonso, ga Roberto De Zerbi yana riƙe da Tottenham, akwai ɗiban 'yan kallo. Rosenior ma sai ya tashi ya tsaya. Wallahi sai ya yi da gaske, in ba haka ba zai sha mamakin abin da zai faru da shi. Ga Unai Emery shi ma kwana 2 yana kutsa ana fafatawa tare da shi a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Amma ga ma gaskiya in ni ne Liverpool, billahi lazi ana kammala kakan wasa za mu ce wa Slot to mun gode, Allah ya kiyaye hanya. Eh, duk inda ka samu aiki ka ce kana so ka karɓa. Wallahi mu ka gama mana komai, yanzu kawai ka je. Allah ya saka ka lashe mana gasar ajin Premier a lokacin da ba mu yi tsammani ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ne za su tona musu asiri, duk da City sun tona musu dama tuntuni an wuce wajen. Amma sun ci 20 ɗin nan ne lissafin zai cika tammi, ina ga maka. Wallahi tammi a ragar Liverpool ba, in dai suka musu mugun duka ne zaka samu cikakken lissafin yadda yake a daidai wannan lokaci, amma ba damuwa. Za mu jira mu gani ƙwarai da gaske nan da wato kwana kusan guda ɗaya ne ana iya cewa zuwa biyu yadda wasan zai kasance a ranar Laraba a gasar ta cin kofin zakaru a filin wasa na Parc des Princes a daidai wannan lokaci. Karkare ta a sansanin Manyu inda mun kammala bayani a gasar cin kofin zakarun ta nahiyar Turai.
Wayne Rooney, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, shi ma ya ba da nasa ba'asin dangane da al'amarin mai horaswa a cikin sansanin Manchester United. Idan baka manta ba, da Ryan Giggs shine ya ba da nasa a faifan bidiyon da ya gabata, mun yi wannan bayani dalla-dalla a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. To yanzu Wayne Rooney shi ma ya bi sahu. Rooney a bayanin da ya bayyana cewar yana tsammanin ya kamata a ce Michael Carrick ya karɓi wannan aiki 100% ya kuma kasa sakamako ta hanyar da ya dace a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United kamar yadda yake. Yace bayan zuwan Carrick Man U, an ga tawagar Manchester United ta buga ƙwallo da nagarta. Yace an ga tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United sun taka wasa a matsayin su na ƙungiya tare da haɗaka kamar yadda Wayne Rooney ya bayyana. Yace sun yi kama da wata ƙungiya wacce take da ƙarfi. Yace don haka me zai sa ka sauya wannan lissafin gabaki ɗaya? Yace yana da tabbacin Michael Carrick shine mai horaswa wanda duk wani sabon mai horaswa ya zo sansanin Man U ya karɓi aikin ƙungiyar ba wanda ya samu irin nasarorin da ya samu, kuma a cikin kaso 100 Carrick ya fi kowa samun kaso mai tsoka a matakin nasarorin da ya samu a daidai lokacin da yake horar da Man U bayan waɗannan yawan wasannin da ya horar. Yace don haka ya kamata a bashi wannan aiki na dindindin. Nace Allah sarki Rooney. Wallahi tallahi na kalli bayani nace Allah sarki Rooney, kun dage ne, kun riƙe wuta, sai an ba Michael Carrick wannan aikin, ku da kanku za ku zo ku ce a kore shi. Matsalar kenan, billahi lazi na ga maka. Saboda aikin mai horaswa ba ƙaramin abu ba ne. Rooney, kai wani aikin mai horaswa ma kai ina ka san wane ne mai horaswan da ya dace horar da wata ƙungiya tsakani da Allah? Rooney ba bincike ke ba. Shi ba irin mu ba ne zai zauna ya ta karanta maka turancin nan a'a ba ruwansa, shi kawai zai gwada maka ƙwararren ɗan ball ne, ya riga ya san bayani. Rooney ba bibiyan wasu bayanai yake ba gabaki ɗaya, kawai na zaune da karangam. Kuma bayanin shine ko a duk aikin horaswan da ya duk daga zarar ka ga ya binne wannan ƙungiyar ko an kore shi a cikin haka dai aka yi ta baba. Wallahi na gaya maka. To Rooney ne mai baka shawara kai mutanen da nake tsammanin za su goyi bayan Carrick. Me sunan shi? Gary Neville da shi da Roy Keane su ne mutanen da suka fito suka ce ba sa son sa ba ne, amma bai kamata a bashi wannan aikin ba. Wallahi sun fi mu ganin ababen da Allah ba maganin wasa ba. Sun ga abin ta hanyar da ya kamata ce su kan shi. A irin waɗannan bayanan da tsofan 'yan wasan suke suna bayani ne na irin ba ma sai an zauna da wani mai horaswa an tattauna tare da shi ba. Kawai a ɗauki aikin a ba Carrick kai tsaye, wanda ba a zauna an yi tunani dangane da ababe da suka shafi maganin ƙwarewarsa ba, irin nagartar da zai kawo cikin sansanin Manchester United, wani salon wasa za su buga. Yanzu an tare ka an tambaye ka wani salo Man U suke amfani da shi, wallahi baka sani ba, saboda babu sanin, babu wani da ba sai dai a ce maka ai akwai asalin the Man United way. To menene hanyar Manchester United din? Za su ce maka akwai Man United DNA. To menene DNA din? A ɗauki ƙwallo a zarzuga in an tunkari manyan ƙungiyoyi, ko kuma idan an zo buga da ƙananan ƙungiyoyi a jira Bruno Fernandes ya nuna nagartarsa. Ƙungiyar ya kamata ce ta baka. Ƙungiyar ya kamata ce ta baka. Sosai ma kuwa na gaya maka ya kamata a zauna a dubi abin ta ɓangarori daban-daban, ƙwarewansa, gogewansa, me zai faru kaka mai zuwa, wani irin wasanni za su buga, shin zai iya, wasu irin ƙwararrun masu horaswa za su tunkara a nahiyar Turai a gasar cin kofin zakaru, ƙwarewansa ya kai wannan matakin. Duk ya kamata a duba waɗannan ababen ne gabaki ɗaya. Kai in gaya maka mun kalli Roberto Di Matteo a sansanin Chelsea da ya shigo a irin wannan aiki na wucin gadin, ya lashe gasar cin kofin zakaru, aka ƙara masa kontragi, ya lashe gasar cin kofin FA idan ba kuskure nake ba. Bayan wata nawa aka kore shi gaba ɗaya. Ba Ole Gunnar Solskjaer ma da ake ta bayani shi ya ma aka ƙare da shi gabaki ɗaya cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United. Kai in ka dubi masu horaswan da Gary ya kwaso ya kawo mai su ne sunan shi Jonny Evans kafin wasan da ta gabata ya jingine takalman sa na taka wasa. Akwai wani Steve Holland wanda shine mai mataimakin sa na farko. Steve Holland ɗin na rabansa da aiki tun yaushe, na ga tun da Southgate ya bar aiki a ƙasar Ingila, sai yanzu da ya zo ɗauko shi kawai kawo shi manya ce zo su gara ababe. Na gaya maka in suka ba suna ba ni tausayi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United yanzu Carrick ya kwashi jerin 'yan wasan sun tafi birnin Dublin domin wato yin atisaye na musamman. Atisaye ne mai ɗumi za a yi na musamman domin tunkarar wasannin ƙarshe na wannan kakan wasan kamar yadda bayanai suka tabbatar. Carrick ya kwashi tawagar 'yan wasan Manchester United gabaki ɗaya banda ɗan wasa wato Matthijs de Ligt a daidai wannan gabar saboda bai kammala murmurewa ba, amma an saka Patrick Dorgu a tawagar domin ya je karkare kammala murmurewarsa daga rauni idan fagen daga a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Bai ya shi naka a daidai wannan gabar na kawo ƙarshen wannan faifan bidiyo. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.